Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda ake bidiri na fatin birthday ɗin Salma, inda kuma Yusuf da Imam suka ziyarci gurin yayin da guri ya kace me da rawar 'yan mata da samari. Nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Imam hannun Yusuf ya ja kamar mai shirin nuna masa wani abu, ba su tsaya a ko'ina ba sai cikin motarsa. Yana ta da motar Yusuf ya dube shi ya ce masa, "Wai me kake shirin yi ne? Tafiya mana, baka ga irin baɗalar da ake yi a wajen ba? An gayyace mu mun je kuma mun amsa gayyata, ai kaga is okay." Yusuf ya ɗauke kai, "Maganar gaskiya ni ban gama kallo ba, ka dai san ba a hana ido abincinsa ko?" Imam ya yi murmushi ya ce, "Na ga alama, ai shi yasa na sato ka, kuma ba za mu tsaya a ko ina ba sai gida." An kace me ana ta rawa, Zubi ta matso daidai kunnen Salma ta ce, "Ni fa na raina taryar da kika yi wa gayan nan, ba wani kisan bare hugging." Salma tana dube dube inda za ta hango Imam, ta yi dariya ta ce, "Shi fa kin san ustaz ne, hakan da na yi masa na san sai na sha mita, don a gaban mutane ne ya ƙyale ni. Kike zama da shi tsawon lokaci baki goge masa hadda ba?" Suka yi dariya suka tafa. "Bari ni da shi, tarko na ɗana masa ni yana ina ma." Salma ta ci gaba da waige-waigen don neman Imam ɗin. Kada ma a ce wata ta ƙwace min shi. Kin san 'yan matan gurin nan duk ba wani yadda ne da ku ba, dan ba amana ne da ku ba. Ta bar Zubi a tsaye tana dube-dube har wajen fakin, tana gani babu motarsa ta tabbatar da ya bar wajen kenan. Sun koma gida, Yusuf na ta mita, "Ko dan ka san zamu tafi ai sai ka gaya mata, yanda naga an yi abubuwa a wajen ai da mun dan ci wani abu ko mu tsaya mu siya a wajen, saboda dokin zuwa birthday ɗin nan fa ko abincin rana ban ci ba." Imam ya yi murmushi, "Je ka ka dawo mana abincin gidan anti, ka san yau Big Bros yana gida, duk abin da za a dafa yau na musamman ne, ba ma sai mun ci a waje ba." Ya ce, "Amma kek fa, ai shi ba za su yi shi a gida ba." Makullin mota ya cilla masa, "Gashi nan, tashi ka je ka siyo, ka taho min da bread ɗin nan." Ya tafe har ya kai bakin ƙofa ya ce, "Akwai kuɗi a cikin dashboard, sai ka ɗauka." Alwala yayi yayi sallah, yana cikin addu'a ya ji shigowar mota haraba gidan, ya nada da duma yana cewa, "Ashe ma ba nisa yi ba." Duk a zatansa Yusuf ne, sai ya ji ana kwankwasa ƙofa. Yana buɗewa Salma da Zubi ya gani tun daga bakin ƙofa ta miƙo wata leda, "Gashi, na gode da amsa gayyata ta da kai." Ya amsa, amma sai ya ji kunyar dawowa da yi ba tare da ya sanar mata ba. Ya ce, "Ku shigo mana, kun tsaya tsaye." Zubi ce ta fara shiga, sannan Salman ta biyo bayanta. Karewa suturin ɗin kallo ta yi, "Wow, amma gurin nan naka ya yi min kyau sosai." Ya zauna a gefen Salma wadda ta yi shiru da alamun damuwa ƙarara a fuskarta. "Kin ga na baro gurin nan ba tare da na yi miki sallama ba ko?" Yayi furucin yana kallon ƙwayar idanta. "Ki yi haƙuri, amma gaskiya na yi hakan ne saboda ba zan iya jure ganin ki cikin wannan shigar mazan gurin na kalle min ke ba." Ta ji sanyi cikin ranta, ko ba komai yana son ta, kishinsa ya nuna a kanta na hakan. Ta ce, "Amma dai ka san abu ne na lokaci ɗaya." Ya yi murmushi, "Ai ban ce kin yi laifi ba." Zubi ta ce, "Amma kin san mun bar mutane a can ko?" Suka miƙe, ya rako sa har bakin gate, sannan ya miƙa mata wani ɗan ƙaramin akwati, agogo ne mai kyau da tsada a matsayin gift. Ramla na shirin kwanciya Yusuf ya shigo yana kwala mata kira, tana fitowa ya miƙa mata leda, "Ga kayan birthday ɗin," inji Imam, "ke da Al'amin." Ta buɗe amma sai ta kasa ɗaukar ko ɗaya, kamar wadda aka hana ta. Ta zuba tagumi da hannu biyu tana kallon kayan. Katon kek ne da aka rarraba wanda aka yanka da kuma ƙananu, sai shawarma da gashasshiyar kaza da lemuka. Haka Anti Ummi ta shigo ta same ta. "Ke kuma me kika samu kika saka a gaba kina kallo?" Ta yi saurin sauke tagumin da ta yi, bata san lokacin da Anti Ummi ta shigo ba. "Tunanin me kike?" Ita da kanta ba za ta ce ga tunanin da take ba, ta dai san ta zuba wa kayan ido. Ta ce, "Uncle Yusuf ne ya kawo mana, gashi kuma Alamin din yayi bacci." "To shine kuma za Ki sa kayan a gaba kina kallo, ki ci abin da zaki ci, ragowar kuma sai ki ajiye muku a firiji, da safe kwa ci ko? Ta kwashe su ta kai firij ba tare da ta ci komai daga ciki ba. Cikin dare ta dinga jin motsi a tsakar gida, tsoro ya kama ta, ta ƙure a waje ɗaya bata saki ranta ba har sai da ta ji muryar aban Al'amin na kiran sunanta ta farka. Ya ce da ita, "Za mu je asibiti da antinki, ki kula sosai da gida." Ta ce to, sannan ta rufe musu ƙofa. Tana hangen anti ta window yanda take tafiya da ƙyar tana yarfa hannu. Da taimakon abban Al'amin suka fita, addu'a take Allah ya sauke ta lafiya har suka koma bacci. Tana yi wa Al'amin wanka, Yusuf ya shigo musu da albishir ɗin cewa anti ta haihu, an samu ya mace. Bata san lokacin da ta ɗan wani ihu na murna ba tana dariya. Yusuf tsayawa yayi kawai yana kallonta da mamaki. Iya zaman da ta yi bai taɓa ganin farin cikin ta irin na yau ba. Ta ɗora musu ruwa domin yana tsammanin da safen nan za a sallame su kafin su ƙaraso. Tuni ta kammala da gyaran ko ina tare da Hajiya Nafisa suka shigo. Ramla ta karɓi bebi tana kallo, yarinyar kamar su ɗaya da abbanta, tana da kyau sosai. Ta ji tana ƙaunar bebin sosai. Hajiya Nafisa na ta yi mata gorin tun da ta taho bata sake zuwa gidansu ba. Ita kan murmushi ta yi kawai, ƙasan zuciyarta tana cewa na fi ku kewa. Faɗar ƙaruwar aikin cikin gidan ma ɓata baki ne. Duk da an kawo musu wata tsohuwa wadda za ta dinga wankan bebi da saka ruwan wankan, dole ta sa anti samun almajiri domin ita kanta a halin yanzu ba ta buƙatar Ramla ta yi nisa da ita. Duk inda Imam ya so ya manta da tunanin Ramla, abubuwan dubawa da duwa yake yi da ganin yarinyar na da sanyin hali, tana da hali, akwai nutsuwa a tare da ita. Yanayinta da yadda take ya tsaya sosai a ransa. Yanzu da ya ƙara jin burinta, abin ya zame masa tamkar zautuwa, saboda yanda wani lokacin har maganar shi kaɗai yake yi. San bai danganta al'amarin da yake ciki da wani abu wai shi so ba, yana dai ji akwai wani al'amari mai girma a tare da ita, kuma haɗuwarsu za ta sa ya zamo mai tasiri. Rashin ganinta a cikin kwanakin da ya yi, ya ji fassarar kalamanta ya sa shi jin bashi da wani tunani sai nata da burin ganinta. Ranar da haƙurinsa ya zo ƙarshe, ya yanke shiga gidan da kanshi ya yi wa Yusuf maganar son ganinta, ya san zai iya fuskantar sa ya fahimce shi. Da misalin ƙarfe 5 na yamma akwai hadari na ƙara haɗuwa a hankali, sai dai babu alamun yin ruwan saboda washewar da hadarin ya yi. Ramla na kwasar shanya a kusa da sitorum ɗin gidan, ta ajiye kayan cikin roba tana cewa ana zuwa. Saboda jin yadda ake buga gidan, san bata yi tsammanin ganin Imam ba, saboda gidan nasu baya rabuwa da baki mata yan barka. Babu hijabi a jikinta, tana sanye da riga da siket na atamfa, ɗinkin ya kama jikinta sosai. Tana buɗewa suka haɗa ido da Imam tsawon sakwanni, wanda ya jarumtar ɗauke nashi ido ya ja baya a hankali. Ta rasa dalilin ɗaukewar kuzarinta duk lokacin da Imam ya soma binta da kallo. Yana shigowa idanuwanta ta mayar ƙasa ta soma gaishe shi. Ya amsa, sai kuma ya ji ya yi shiru tsawon sakannin yana laliban ƙwayar idon ta ba tare da ta ɗago ba. Ta ce, "Uncle Yusuf baya nan." Ya ɗan yi murmushi, "Ai dama zuwan naki ne, ba wai zuwan nashi ba shi kaɗai. Na zo ne ya kira min ke mu yi magana, saboda kin faɗa min kalaman da suka tsaya a raina ba tare da kin warware min su ba." Ta yi tsuru-tsuru cikin tsoro ta ce, "Haka ne, amma ba zan yi zaton za su yi maka tsaurin fahimta ba, domin burin duk wata 'ya mace na faɗa maka, kuma ni ma shine nawa." Ya yi dariya har ya soma bata mamaki. "Kin manta akwai yanayin da na gani a tare da ke na tambaye ki? Bana jin zaki iya yi min wayo Ramla. Ki janye gaya min alhinin abin da nake so na ji. Kin sa ni cikin damuwa. Na yi miki wannan tambayar ne dan na gano abin da yake damun ki da nake gani shine ya hana ki walwala da farin ciki, wanda ya ɗauke miki murmushi da dariyar ya mayar miki da zubar hawaye gurbin su. Na san idan na tambaye ki lokaci ɗaya ba za ki gaya min ba, domin kin mai da shi sirrinki, shi yasa yake takura ki. Shi ma na tambaye ki buƙatar ki faɗa min, kuma ya sake jefa ni cikin wani yanayin da na kasa fassara shi. To in yi maka tambaya mana." Ya ɗan yi jim, abin da yake zuwa a ran shi yana jin kuma kamar ba gaskiya ba ne, sai dai ban da shi ɗin bai san wani abin da zai faɗa a matsayin gaskiyar ba. Ya ɗan ciji gefen leɓensa. "Ni mutum ne da ke son ganin fuskokin al'umma cike da farin ciki, san bana son ganin mutum cikin damuwar da za ta sa shi zubar hawaye. Ke kuma kullum ina ganin ki cikin wannan yanayin, shi yasa nake son na ga na yi wani abu ki kasance kamar kowa." Daidai nan ta ji kamar takun tafiya, sai ta yi sauri ta ɗauki robar da za ta zuba kayan ta soma tafiya. Robar da ta zuba kayan ta soma tafiya. "To mai zai hana ka yi min addu'a? Ina ga kamar yafi." Ya ɗauko mata ragowar kayan da ta manta a shanye. Daidai lokacin da za ta shiga ya miƙa mata kayan. "Ki sa a ranki zan yi. Ni Imam zan yi nasarar saka fuskar ki murmushi da dariya kamar kowa." Ta karɓi kayan ta ce masa, "Na gode." Ta yi saurin shiga gidan don har ta soma jin murya Anti Ummi na kiranta. Tana amsawa ta shiga da sauri. "Me kika tsaya yi ne? Daga ɗebo min kayan shanya ki yi zaman ki kamar an aiki bawa garin su." Bata ma iya cewa komai ba, ta shige abinta. Karo na farko kenan da ta ji irin wannan kalaman na.
Na Anti Ummi da basu ɓata ranta ba, wani irin farin ciki take ji. Dama akwai mutumin da zai iya jin damuwarta a ransa? Ta taba jin kalamai masu faranta rai irin wannan ba tare daga babban mutum ne mai matsayi da kima kamar Imam ba? Yanayinsa na nuna aiki da cikawa ne akan duk abin da ya sa a gaba. Ta dai san ko direban gidansu Imam ya fi ƙarfin aurenta, bare ta yi tsammanin Imam yana shirin haɗa aurenta da shi ne. To amma ko da yaya yake son cika burinta, tana ji a ranta zai yi. Idan ko yanzu ta ji kamar an share wani ɗan fili da bakin ciki ya lulluɓe a zuciyarta. Wani irin sanyi ne a jikinsa ya yi da wani irin yanayi mai kama da mai son kamuwa da rashin lafiya. Hannunsa na kan fuskar shi, idanuwansa na kallon sama, ya harɗa kafafuwansa. Wani irin abu kake son aikatawa? Yaya kalamanka suka bar zuciyarka suka sako bakinka har ka furta su? Ni Iman zan yi nasarar saka fuskar ki murmushi da dariya kamar kowa. Wannan na nufin kayi alkawari fa kenan. Ta yaya zaka cika mata burinta na yin aure? Wa ka ajiye kake shirin haɗa ta da shi wanda za ta so shi kuma ya sa ta farin cikin da take buƙata? Zuciyar Imam kenan da tun da ya shigo take wasafa masa wotar da ya yi wajen yin subatar baki. Wannan ya sa yanayinsa ya sauya sosai. Wani ɓangaren kuma yana mai nuna masa zai iya, tun da ya sa niyyar alkhairin a ransa, Ubangiji zai kawo masa hanyar cikawa. Amma wannan ɓangaren ya fi rauni a zuciyarsa, yakan rasa dalilin da yasa yake subutar bakin fallasa wasu kudurinsa gaban yarinyar ba tare da ya shirya hakan ba, wanda baya iya control ɗin kansa a gabanta. Abin da ya fi damun shi kenan, yanda bai taba jinsa a gaban wata ɗiya mace, duk ajinta, duk matsayinta da takamarta, asirin zuciyar shi abu ne mai wahalar samun sai a wajen wannan yarinyar da bata wuce yar aiken gidansu ba. Duk inda ya so ya janye batun Ramla da duwa yake yi. Tunaninsa cikin barcinsa da addu'o'insa duk ta shiga, wanda tunanin da addu'ar duk na cika alkawarin da ya ɗauka ne. Cikin kwanakin nan dai bai cika fita ba, da kansa ya tabbatar ba shi da lafiya, sai dai ya kasa zuwa ya ga doctor don ya rasa abin da zai gaya masa. Idan ya je shi baya jin zazzaɓi ko wani ciwo a jikinsa, amma yanayin da yake ji a jikinsa ya fi ciwo damu, sai dai ba zai iya kwatantuwa ba. Daddy ne ya kira wayarsa, yanda ya ji muryarsa kaɗai ya sa ya tabbatar masa ba lafiya. Ko gaisuwar Imam bai amsa ba, cikin ɗaga murya ya ce, "Imam, what is wrong with you?" Bai saurari amsar Imam ba, ya ɗora da cewa, "Tun jiya na ce ka je ka ga doctor, amma mun yi da shi ya ce baka je ba. Baka da hankali ko kana son kashe kanka ko?" Imam ya rasa mai zai ce masa ya yarda, bai san me yake damunsa ba, kawai sai ya fashe da kuka. Jin kukan Imam ya ɗaga hankalin Daddy sosai, har sai da ya miƙe daga zaman da ya sassauto da muryarsa alamun lallashi. "Cool down babana, bana so ne wani abu ya same ka. Zan turo likita yanzu ya zo har gida ya duba ka tunda ba za ka iya zuwa ba. Zan yi ƙoƙari na dawo ƙasar cikin satin nan saboda kai Imam. I'm sorry Imam Malik ɗina, ka yi haƙuri ka ji Imam Malik ɗina." Imam ya yi murmushi. "Okay Daddy, na gode." Yana share kwalla, dama shi faɗan Daddy ne baya so. Duk sai ya ji abin ya yi masa yawa. Ana jifi suna abban Al'amin ya dawo da daddare, ya shiga wanka. Ummi na kan gado tana gyara masa kayan da ya dawo da su. Ta zazzage wata ledar da ta gani a ɗaure cikin akwatin kayan da ya siyo Al'amin, ta ɗauka ta zazzage tana ɗagawa. Wani uban sun cotton ne baki da pink. Tana duban ɗinkunan, sun tsaru sosai. To amma ta yaya waɗannan kayan za su mata daidai? Sai ta ji ranta ya ɓaci. Abban Al'amin na fitowa ta dube shi. "Yanzu ta yaya za a yi ka bayar min aikin wannan ɗinkin? Ya za a iya shige ni? Dubi skirt ɗin fa." Yana goge jikinsa ya zauna gefen gadon ya ce, "Ai ba naki ba ne, ke bakin ce kuɗi zan baki ba, sai duk abin da kike so. Kuma kin ga tun kafin na fita kika lissafa min duk abin da kike so, kuma na baki kuɗin ki sai komai kafin na tafi." Ta dube shi, "To wannan ɗin na waye?" Ya ce, "Na Ramla ne, dan na ji tun lissafin da kika yi baki da ita ba." Ta miƙe tsaye a hargitse. "What? Ramla fa kace? Ramla yarinya gidan nan fa. Ramlan zaka siyo kaya masu tsada irin wannan?" Ya zazzage ragowar kayan da suke cikin ledar, takalma da mayafai suka zubo. "Ita dai Ramla, ko in ce miki Laure, ita na siyowa. Ai ta cancanci abin da ya fi haka a gurina, albarkacin kulawar da take muku." Bata saurare shi ba ta fita fu. Kayan na zube a ƙasa. Yayi tunani kaɗan daga cikin aikin Ummi ta yi wa yarinyar nan wani abu, ya sa jallabiyar sa ya fito. Ramla ya fara gani a falo tana shirya masa dining, ta ce, "Na gama haɗa kayan abincin." "To," kawai ya ce, ya wuce ta da sauri ɗaki, ya tarar da Ummi tana watso kayan Ramla. Ya riƙe hannunta ya juyo da ita suna fuskantar juna, yana kallon tsakiyar idonta ya ce, "Wai me yake damun ki ne Ummi? Dan na siya wa yarinyar nan kayan da za ta saka ranar suna, ai mutuncin ki na kare. Yanzu fa kiwon mutum ake ba dabba ba, kuma duk abin da muke yi idan mutane na kanmu. A ce da ni da yaran mu duk mun yi shiga sutura mai kyau, ita kuma mun bar ta haka. Duk irin wahalar da take mana, ai ko hajiyar ki na san faɗa za ta yi, kuma na san ke za ta yi wa." Da ire-iren kalamansa ya sa ta sauke fushinta, don ta san duk abin da yake faɗa gaskiya ne, amma ta rasa abin da ya sa yanzu take jin tsanar yarinyar nan. Wani irin kyau yarinyar take ƙara yi, ita kanta idan ta kalle ta sai ta ga jikinta ba irin na kowace mace bane. Ramla akwai sirrin kyau na jan hankalin maza wanda ba sai wanda yi mata kallon tsaf zai gane hakan ba. Shi yasa duk Zaman Ramla a gidan yake damunta. Ta kuma kula da abban Al'amin san baya son ta yi masa maganar tafiyar Ramla, sai ya ce ki barta ta yi zamanta mana, ai tana taimaka miki. Haka yasa ta ɗebi kaya ta bawa Ramla. Ranar suna ba wani aiki ne da su da yawa a gidan ba, saboda a Paps Event Center za a yi taron suna misalin ƙarfe 5 na yamma. Sannan Ummi ta shigo cikin shiga ta alfarma, dama ga ta gwana ce wajen iya kwalliya, kuma ta je gidan kwalliya an yi mata kwalliya sosai, fuskar nan kamar madubi. Ramla na kicin ta leko tana kallon tsari da kyau na kwalliyar. Ga bebin da ta ci suna Aisha na lulluɓe cikin showel a hannun abbanta. Tako ɗaiɗai suke suka fita daga gidan. Bayan ta Ummin ta faɗa mata cewar ta gyara gidan ta rufe ko ina, Yusuf zai zo ya ɗauke ta ya kai ta gurin fatin. Gidan ya zamo sai ita kaɗai. Tana kammala ayyukan ta yi wanka, ita ma ta shirya cikin pink ɗin lace, bata cika wa fuskar ta kwalliya ba, powder da pink lips kawai ta sa a labbanta wanda bai fito sosai ba. Simple make up ta yi, amma ta yi azababban kyau. Ta taje gashinta ya kwanta har baya, ya kama can ƙarshen shi, ta sa pink van, ta ɗaura ɗan kwalin irin yadda ta ga anti Ummi ke yi. Da ta kalli madubi bata san sanda ta yi murmushi ba. Ta feshi jikinta da turare, sannan ta ɗau mayafi da takalmi ta saka. Tana kallon kanta a madubin da ke jikin wardrobe, ta dinga jin hon a waje, ta kukula ko ina don ta fi tsammanin Yusuf ne. Tana buɗe ƙofar ta ji gabanta yayi wata irin faɗuwa. Me za ta gani? To masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.